Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirinmu na zamantakewa. Shirin zamantakewa shiri ne da ke duba da abubuwan da suka shafi al'umma baki ɗaya. A yau shirin namu zai yi duba ne akan matsalolin da ke kawo mace-macen aure. A tare da ni akwai 'yar uwa abokiyar aiki, Malama
Zainab Idris.
Malama Zainab, musamman a ƙasar Hausa ana samun mace-macen aure a ko'ina, amma an fi samu a arewacin Najeriya. To za mu yi duba ne ga za ki ga an yi aure na soyayya, an taro, an yi aure, an yi bukukuwa dai na ban sha'awa, sai ki ga aure bai fi sati ɗaya, biyu zuwa uku zuwa wata 3 ba, ana ta samun matsaloli, wani auren ma ki ga ya mutu.
To, masha Allahu, assalamu alaikum masu kallo. To, Malama Jamila, abin da yake kawo irin wannan, a nawa ganin, a nawa tunanin, auren da ake yi a wannan lokaci ƙarya ta yi yawa. Saboda me yasa ce ƙarya ta yi yawa? Ya danganta, amma akwai wanda za ki ga ƙarya ta yi yawa a ciki. Akwai kuma masu yin auren sha'awa. Akwai kuma waɗanda su Allah ne ya jarabce su da irin wannan auren. To amma mafi yawa auren sha'awa ya fi yawa da na ƙarya. Za ki ga yarinya ce an ganta yana son ta, ta yiwu ita ba shi take so ba. Sai ya zamana cewa wanda take so talaka ne, yana da daidai rufin asirin shi. To sai a samu mai kuɗi ya zo. To su iyaye ba za su duba cewa shi mai kuɗin nan meye zai iya yi ba, menene ba zai iya yi ba. Wani fa mai kuɗi kawai za ka gan shi a riga ne, idan ka shiga cikin gidan shi sai ka kwammaci gidan wani talaka fitik, ba za ka taɓa tunanin cewa gidan shi ne ba. To mu ba ma wannan duban abin, kwaɗayin abin duniya yi mana yawa, sai kawai kaga an faɗa. Bayan kwana ɗaya biyu iyaye ‘ya'yan ta kawo ƙara a riƙa ta koma saboda suna kwaɗayin menene wannan mijin zai kawo. Wani kuma za ki ga mai auren sha'awa shi ya nema, ya nema, ya nema bai samu ba, bata ba shi haɗin kai ba. To sai ya fito mata ta sigar aure, duk inda ya aure ta yi abin da zai yi ya gama, wani sai ki ga haihuwa ɗaya ƙila daman saboda bata haihu ba ne take yadda take.
Yadda yake suranta.
Yawwa, ta yi mishi. To sai ki ga kin san yawanci da zaran an ce mace tana da ciki za ta bubbuɗe, wasu abubuwa duk za su canza. To wata ko ta haihu abin yakan koma ta koma daidai, wata kuma haka sigar halittan ta yake, haka za ta abun nan. Sai ki ga daga nan kawai sai ki ga ya fara abubuwa abubuwa, shi kenan daga nan ma sai ki ga ya ce ya sake ta. To kuma a wannan ƙarnin da muke ciki na yanzu da rashin haƙuri, saboda yanzu muna cikin wani lokaci ne na tsanani, kowane maza a nan suke, mu kuma mata ba mu iya magana ba, ba mu san lokacin da za ka yi ma miji magana ba, ba mu san lokacin da za ka kawo neman abu ba, ba mu san lokacin za mu yi komai ba. Duk sanda miji ya zo kawai za ka kawo mishi. To kin ga wannan yakan sa kila ya fita ya sha rana bai samu ba, bai samu yadda ake so ba. Daga nan sai ki ga an fara cece kuce. Daga nan kuma sai ki ji an ce rabuwan aure ya zo.
Da kika yi maganan ƙarya, bari in ɗauki wannan, sai na tuna da Malama Juwairiya, na tuna da wani labarin da ta bayar da take wa'azi cewa wani ya ga wata, sai ya nuna zai yi lalata da ita, sai ta nuna ba haka take ba, ta ƙi. So da ta ƙi sai ya bi hanyoyin da zai bi, kin gane ai, sai ya je ya aure ta. Da ya aure ta, kin san abun ɗaura kai da mamaki a ciki shine ashe matan shi huɗu, ita ce ta biyar. To kin gani a wasu matsalolin wani ba daga iyaye ba ne. Babban matsalan ma shine yanzu ba cika bincike a aure ba. Kin ga da kin ga da in mutum ya ga yarinya ya ce yana so, za ki ga iyaye sun zurfafa bincike, waye shi, ya iyayen shi, kakannin shi da sauransu.
Duk shi yake kawo
Yanzu kamar ba a yin wannan abubuwan.
To ai yanzu iyaye ne sai ki ga kaman suna nuna 'ya'yan sun gaji da su ne.
ko ya kike ga?
Kaman sun gaji da su ne, yadda ka san ba wai tarbiyya aka ba su su yi ba. Da miji ya zo ba a bincike ba komai, sai a fara aure. Baki san wani abu ba, babban matsala ne. A da Allah ma ya rantsuwa da zamani.
A da za ki ga iyayenmu da suka yi aure, wata ma bata taɓa ganin mijin ba sai a ranar da miji zai shiga ɗaki, kuma sai a zauna lafiya ƙalau. Amma a yanzu ilimi ya yawaita, komai ya bunƙasa, an bubbuɗa ko ina. A ƙa'ida ma yarinya akwai wanda za ta ji ita a ranta wane tana son shi. Ko da ko bai son ta, ko me zai mata za ta iya haƙurin zama da shi. To a'a, sai a tashi kawai mutum ya zo da kuɗi bayan ga wanda take so ba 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 kawai tunda yana da kuɗi shi ma ya rafa rafa. Akwai fa masu yin iyayen ƙarya. Ba ma iyayensu ba ne, amma za su je su kawo su, su kuma waɗannan su amsa cewa eh iyayen shi ne, har su amsa mishi aure. Sai kuma bayan an yi aure wani ko ki ga ya ta hayayyafa ya gudu ya batta, ba a san garinsu ba. In aka je aka nemi waɗannan da suka ɗaura masa aure sai su ce ai su ma ba su san garinsu ba, shi ma kawai dai ya zo ya ce musu kaza. To kin ga irin waɗannan abubuwan duk babu kyau.
Kin ga da kika kawo maganan iyayen ƙarya, wallahi bana jin ko sati ɗaya ko biyu an yi, bana jin ma dai an yi sati 2. Wata ƙawata muke waya haka kwana 2 ba mu gaisa ba, take faɗa min cewa wani ya ce don Allah ta yi mai iyayen, ta nemi mai iyayen haya zai tura gidan wata yarinyar da yake so. To kin ga ire-iren waɗannan abubuwan dole a rinƙa samun matsaloli, ana samun damuwa. To ma kin ga sai take ce min ya na gani, na ce kar ki fara. In aka turo iyayen ƙarya suka nemi ‘yar uwarki ko ƙawarki ko wata, ba za ki ji daɗi ba. Ke da kika yi aure ai ba iyayen ƙarya aka turo ba. So irin wa'annan matsalolin suna faruwa, za ki ga ana samun matsaloli. To ga shi dai mun ɗauko gangara, na ga lokaci na ɗaga mana hannu. A gurguje wani shawara za ki ba wa iyayen da yaran kafin mu rufe?
To ni dai shawara na a nan shi ne, duk wanda ya zo ya ce yana son ‘yarki ko ɗanki, duka gabaki ɗaya a je a yi bincike. A gano wane ne wannan, waye iyayensa, daga ina yake, ya addininsa yake, ya yi a yi iya binciken da addini ya tabbatar a yi a kai.
yana da sana'a da sauransu.
Ita ma haka ɓarayin macen. Shi kuma idan ya yi auren nan ya tabbatar da cewa bauta zai je yi. Ita amaryan ki matan kenan ta tabbata cewa bauta za ta je yi, ta sa ma ranta bauta ta je yi. Shi ma kuma ya sa ma ran shi bauta yake yi. Idan har kuma za mu tsarkake zuciyarmu, duk abin da za mu yi shi mu yi shi da zuciya ɗaya, to in Allah ya yarda za mu ga komai yana tafiya yadda ya kamata. Sannan kuma idan ba mu manta ba, duk fa abin da ka yi sai an yi wa 'yarka ko ɗanka. Saboda ko da baka haifa ba, kana da 'ya'yan 'yan uwa, kana da 'ya'yan zumunci, duka dai gabaki ɗaya. To don haka mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi mu yi shi domin Allah.
To Malama Zainab, mun gode. To da wannan nake cewa duka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Ku tara wani makon idan mai duka ya kai mu. A madadin wanda ya haɗa ni da ku, Usaini Ismail, sai wanda ya haɗa mana sauti kuka je mu rangaɗaɗau, Umar Muhammad Abu Khalil, sai baƙonmu na yau
Zainab Idris.
Ni Jamila S. Aliyu nike cewa ku tara wani makon idan mai duka ya kai mu.